Wannan cikin da na samu zai iya zama abin kunya tattare da ni da ku iyayena. Dalilin haka na ga ba zan iya zama ba, gara in kashe kaina.
Yarinyar nan cikin shege ta yi, shine ta sha guba ta mutu.
Cikin shege?
Kwarai da gaske.
Ciki kuma, ranka ya daɗe.
Ina ganin yarinyar nan sumu sumu kamar mutuniyar kirki, ashe macijin ka sari ka noke ne.
Alhaji, me ya shiga kan Marwana? Ta zo ta sa kanta a cikin wannan bala'i.
Mummy, ban ga jariri na ba. Ban ga jariri na ba, Mummy.
What?
Wallahi
an sace jaririn? How comes? Ya aka yi haka?
A ce jariri sabon haihuwa da bai san komai ba a sace shi, ai dole ta yi kuka.
Daga zu haihuwarsa jiya jiya a ce an ɗauke shi.
Wannan abin da ya faru ya riga ya faru. Babu kuma wanda ya isa ya hana faruwarsa.
Allah ne kaɗai ya san karatun kurma. Ai ko a cikin ƙwai akwai gabas, sai dai in ɗan tsako bai yi niyyar yin sallah ba.
Ya kamata a ce ki ci abinci saboda da lafiyarki.
Idan na ci abincin shifa, ya ci, an mishi wanka, kuka yake yi, duk wannan ban sani ba. To mami, ta yaya zan iya sawa cikina abinci?
Kawai mu addu'a Allah ya bayyana sa. In kuma Allah ya sa ya riga mu gidan gaskiya, mu masa addu'a Allah ya sa mai ceto ne.
Me yake da faruwa? Me yake damun ka?
Kai, wallahi tallahi ƙarya ne, ranka ya daɗe. Wannan kamilalliyar yarinyar.
Hukumar 'yan sanda gaskiya irin ku take nema.
Akwai abin da yake ba daidai ba a lissafinka. Shi yasa abin ya burkita lissafin tunaninka.
Mai saka mai gida darawa.
ZNY ganyen shayin.
Taya mai gida hutawa.
ZNY ganyen shayin.
Taya mai gida shaƙatawa.
ZNY ganyen shayin.
Sanya uwar gida birgewa.
ZNY ganyen shayin.
Yana ɗauke dukan gajiyawa.
ZNY ganyen shayin.
ZNY ganyen shayi na nima.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu. ZNY muke da nagarta.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu. ZNY muke da nagarta.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu. ZNY muke da nagarta.
Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake.
Sarki iyaye. Wato duk lokacin da iyaye suka tashi za su yi 'ya'yansu kyauta, saboda tsabar soyayyar da suke musu, to duk abin da idanunsu yake kai kawai ɗauka suke su ba su. Wannan kyautar da Umma ta mun, na ji daɗin shi sosai ƙwarai da gaske.
Ai wan kayanmu na Ghana ne kuma za su maka amfani sosai.
Allah sarki.
Cewa ta yi duk kayan da za ta baka kaya ka afford, so tana son ta nemi kayan da baka san su ba.
Ai Umma ta gama mana duk wani kyauta da za ta yi. Da ta ɗauki kyautar ki ta bani Fatima. Ai ta gama ai. Duk wata kyauta a duniya gaskiya na gama samun ta. Kyautar lahira kaɗai ya rage, wanda Allah kuma shi ke ba da wannan kyautar.
To Allah dai kawo sauƙi, an yi babban rashi ba. Ummuni, ya nake magana kuma ka batsar ba ka batsar kawai baka cewa komai.
Me kake so in ce? Me zan ce? Tunda kana da abin faɗi, ka ci gaba da maganan ka yi. Ka ci gaba da maganan ka kawai.
To yanzu kuma laifin kuma kaina ne, to ni me nawa ce?
Ai kai ne baka gaya min gaskiya ba. Kasa ne ta zuwa ina ta rantan kuɗi, ranci kuɗi na, ranci kuɗi na. Na kace da yariyan ga. Ai gashi ta tafi ta bar ni, ta tafi. Bukatan ka biya ai ko?
To abin da bai daɗi ba. To amma duk dai ba nan ba, yanzu menene abin yi?
Menene abin yi? Ba abin da za a yi. Kasa na kashe kuɗi kan yariyan nan mummuna, wannan yariya mummuna hanci she ka ce kashin mage. Kasa na kashe kuɗi kanta ai.
Yau kuma su Fatima ce mummuna a wurinka.
Ai yanzu ni kowa mummuna nake kallo shi. Hada ko ke ma da yake zo nan ga ki tukuwa ki katuwa she ka ce gari ikun da aka zuba mai ruwa ku. Kina zo ni kina kallo na kina min dariya.
Bari dan bar dariya yin shiru. Na ga dai yau zama jimame muke yi.
Mummune. Wadabe.
Gaskiya na daɗe ban ji turare mai kamshi irin wannan ba.
Ka san na wane ne?
A'a.
Na baba ne, shekara da shekaru ina binta ta bani use, amma shi da ta ce min wai na maza ne.
To gaskiya to alhamdulillah da har na yi sa'an samun turaren. Wai amma babu hoton baba ne?
Ai ko yanzu kamin mu zo, ta ce wai in kira a wanke a bani, amma na ga ba lokaci, kan mu miss flight mu.
A to in har kina so mu tsaya mana mu jira, in so sai mu tafi gobe.
A'a, aka wanke ta ya ta sayar mini.
Direba, waya na ga airport ɗin yau ya ƙara nisa ne.
Sorry sir. Mun kusa.
To Mummuni, ni zan wuce. Na san za ka kira ni. Dan na san kai Mummuni ba za ka taɓa iya rayuwa ba sai tare da ni Gwadabe.
He Gwadabe. He Gwadabe. Ka tafi kawai ka ƙyale ni cikin bakin cikin da ka saka ni.
Ta sai ka wuce, kaka sa ya kwaci shagonsa.
To an ji uwar gurma.
Sarkin sa a yi ba a bari ba. Ai ba son shi kake yi ba. Kai ya baka neman matan saboda baka son cire kuɗi shi yasa baka neman mata. Ka sa mijina yawon neman mata ya dinga zuwa neman rance saboda neman mata.
Mugu ba.
Eh.
Za mu hadu da kai wallahi shera ga wallahi.
Mummuni, yau ni ke duba ido na ki ce mun mugu?
Kwarai kuwa. Mugu.
To babu laifi, sai dai mun haɗu. Za mu haɗe.
Kaga dariya fa yake maka fa.
Kiki ma Allah kama min baki.
Wallahi ƙarya take yi. Mummune. Mummune.
Na ɗauka ai ba za ka gane gidan ba.
Hajiya kenan. Ai ni ba abin kwatance so biyu. Shi yasa Alhaji Tanko yake ƙaunata.
Kyau.
Saboda ya san in dai ina kusa da shi, duk inda ya aike za a samu biyan buƙata. Balantana kuma a ce ga girki.
Da kyau.
Amma ba ya kike so kan baki. Allah tallahi.
Musamman ma baƙon da ya danganci masoyinka.
Haka yake.
Ah, ci a hankula mana.
Naka ne fa kai kaɗai, ba wani ne zai shigo gidan ku ci tare ba. Kai haɗama.
Haka ne Hajiya, na san nawa ne. Ai kin san ni in na samu kayan marmari. Ai ba matsala ta kenan. Banda ko a ce ga kaza wace.
To kai wani irin kayan daɗi ne baka ci ba a gidan Alhaji Tanko? Ai ba abin da baka ci ba.
Ai Hajiya, ai kullum na ci karo da irin wannan kayan marmari. Jina nake wani sabon abu. Matsala ta kenan.
Tambaye ka mana. Ina Alhaji Zashi?
Zan je Kano.
Kano? To me zai yi a Kano? Harkar kasuwanci ne ko wani abin zai yi?
Na abokinsa Ahmad.
Eh.
To shine ya aure. Shi ne Alhaji da je su taro shi. Domin a shirya gagarumin biki na gani na faɗa.
Ai ko tare za a yi tafiyan nan.
Wannan haka yake. Haka yake. Mutum ga dama ba da matarsa zai tafi ba.
Kai haba.
Allah tana makaranta suna magana jarabawa, yana mata addu'a Allah ya ba su sa'a jarabawa.
To insha Allah ko da ni za a yi tafiyar nan.
Wannan haka yake.
A dama ta samu.
A to ko bayan wannan mahajiya ai ni ba abin da nake so. Irin ga bikin ku da Alhaji Tanko. Ai ni dan ɗaki ki. Ina waje ma ina samun girki, ban tana ce ina cikin gida gaba ɗaya.
To Allah i da nufi.
Allah mu Ai za mu ta.
Kai.
Masoyi, da na ganka cikin damuwa.
Ya hubbina, ba ko da yaushe kamata ina sanar miki da damuwata ba.
Ni wannan na sani ne, wanda kake so, ya kamacin kana cikin damuwa ka bar mai shi sani.
Gaskiya ne, haka wasu suke yi, amma ni na fi son na bar damuwar cikina ni kaɗai ne ta shan wahalata.
Isa ka fi son ni na cikin damuwa bashi cikin raina.
La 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 la. Ta ya za ki bashi? Na fi son ki bani damuwar taki na haɗa da nawa. Ni kaɗai ne ta shan wahala na. Dama ni wahalalle ne. Ba na son abin da zai bata miki rai. Yi maso iyata, na fi son ina ganki kullum a cikin fara'a. Eh.
Masoyi, menene damuwanka?
Wato kin dage sai na gaya miki, to shikenan. Batu ne na ma'aifina. Duk lokaci da zan mai magana akan aurenmu sai ki ga yana jan baya. Gashi iyayenki sun bani dama na sanar da iyayena a zo a yi magana aure. Shi ma da zarar na gaya mai sai ya ringa zage-zage yana ta kowa, na rasa abin da ke damunsa.
Isa, yanzu ya za ka yi?
Yanzu matsala ɗaya ce ta kuɗi. Kuɗi da ya kamata a fito a yi gaisuwa shine kawai ya rage.
Masoyi, in dai kuɗin nan ne na baka. Amma yanzu haka gefe ka nemi sana'an nan za ka yi saboda muka yi aure kan mu duba da wani.
Masha Allah, masha Allah. Gaskiya ne, tabbas maganarki haka ne. Dole ne na nemi sana'ar wanda zan ciyar da ke halal, na shayar da ke halal, na tufatar da ke halal. Abu ne da na karanta na kuma karantar. Shi a ce na yi wasa da shi. Eh masoyiyata, dole ne na nemi sana'ar domin na ciyar da ke na shayar da ke masoyiyata. Ana ahubbik masoyiyata. I love you.
I love you too.
Ah, ake sa na ji sanyi a cikin raina.
Amma dai ya kamata a ce ka koyi sallama ko?
Aha, to an koya min ne, sai dai in yanzu a koya min. In ya haɗa ni da wata sallama.
Au, magana za ka gaya min?
Shi kenan, ki haƙuri, ki haƙuri. Wai shirin me kike ne na ga kina ta haɗa kaya?
Tafiya zan yi.
Tafiya kuma, to zuwa ina?
Ina ruwanka da inda za ni?
To, ya kamata in tambaya mana, kina mahaifiyata kuma ki tambaye ni wai babu ruwana, dole da ruwana mana da Allah.
To duk inda na tafi dai, ina ce zan dawo.
Eh, amma dai ya kamata in sani ina za ki je.
To an ƙi a faɗa ma. Tun ba a haife ka ba nake wannan tafiye-tafiyen har zuwa lokacin da ka zo.
To amma dai gaskiya ni bana jin daɗin irin wannan abu. Kina mahaifiyata ki ce wai ban tambaye ki ba. Abadan Allah.
To tilasta min samun duka ubana. In ka matsa ni dole in faɗa. Ka siya min wani abu a ciki ne da kike taɓa min? Sai kallo.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Haba, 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 wannan wani irin bala'i ne haka?
Ki koma ciki mana.
To ai daga ɗakin na fito, azabar sauro ne suka addabe ni suka sa na fito waje.
Ba ki da labarin maganin sauro Super Kill?
Maganin sauro Super Kill?
Super Kill ya kashe sauro ƙwarai kuwa.
Ka ce kenan kana so ka sanar da ni cewa idan muka kunna Super Kill za mu yi bacci cikin farin ciki da kwanciyar hankali.
Super Kill.
Sayan nagari.
Mai da kuɗi gida.
Super Kill ya kashe sauro urmus don bacci cikin walwala.
Ke, me haka?
Wallahi yayi, duka sauro ne a ɗakin nan.
Sauro ne matsalar ku?
Eh.
Maganin sauro na gaske Boxer Pro, Boxer Mosquito Stick da kuma Boxer Mosquito Coil. Boxer maganin ƙanana da manyan ƙwari.
Yanzu yaron nan, bikin nan ya kusa saura 'yan kwanaki kaɗan, har yanzu ba a haɗa lefen nan ba.
Mama kenan, wannan ba wata matsala ba ce.
To ko dai a can ƙasar za ka haɗa kayan?
Haba Ahmad, so kake mu ji kunya? A ce fa har yanzu ba a haɗa kayan lefe ba.
Haba my dear, ke ma dai da alama baki da labarin Nura Mai Damas ko?
Idan kuna buƙatar haɗa kayan lefenku, to ku waiwayi gidan atamfa wato Mai Damask, domin suna da komai da za ku buƙata. Ku dai ku ziyarci shagunan Nura Mai Damask Nigeria Limited da ke a lamba 8 Baya Jiddo, gidan Inuwa Mai Mai, Lebanon Road, Kwari Market, Kano, Nigeria.
Yaro ashe ya san abin da ya
Nura Mai da Max, Nura Mai da Max Atamfa.
Kaga ita ɗayan ta kubce ta tafi, amma wannan ba zan yadda ta kubce min ba, zan riƙe ta ne gajagam wallahi.
Hello? Ni ba ruwana da kai. Eh, saboda ka sa min son ka zuciya na. Kuma ba ruwanka da ni. Baka kira, baka taxi na, baka komi.
Haba baby, wallahi na damu da ke, kuma bari in gaya miki, da ke na fi damuwa ga dukan mata cikin duniya.
Ni ban ga alama haka ba. Yanzu dai yaushe za ka zo?
Haba, kaki damu, dan zo kwanan nan, na baki bakwai guda za ki ganni.
Sati guda za ka zo? To ba damuwa. Yanzu haka ina neman wani kuɗi in sayi tulare da wasu takalma yadda da in ka zo don samu burge ka da shi.
Yes, my love. Wallahi haka nake so. Kin ga kike min haka, kin yi daidai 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 daidai.
To ina da wani kuɗi kadan. Ina son ka tura min kadan ka kara. In sayi wasu kaya masu kyau sosai yadda za in ka zo in samu burge ka da shi.
Kaki damu, zuwa anjima zan turo miki, kin ji kararan alert. Kaki damu. Kaki damu.
Okay, darling, I love you.
Eh, haka ne, haka ne, wallahi ni ma I love you. Wallahi ina son ki sosai.
To, ka tura da kuɗin da sauri o. Eh, saboda ban son ka ji rai ne zai bata.
Ah, haba, kar ki bar ranki ya ɓata mana. Kai dai ki jira ɗan minti kaɗan za ki ga wani abu kamar yadda na gaya miki. Kin gane ai.
Sweetheart, to kaka turo min kuɗin kadan wo. Na gaya ma iyayena za ka zo mu yi maganan aure.
Ke, don Allah.
To eh mana, ai gara ka zo mu yi komi gaba ɗaya ayi aure.
Insha Allahu zan turo kuɗi, kina ji na, amma kaki ga ya ɗan daɗe kaɗan ki ɓata ranki. Za ki gani in Allah ya yarda.
To na ji, ba damuwa. Okay, bye.
To shi kenan, bye bye, bye bye, za mu ji juna. Wannan da alamu za ta shigo. Ai wannan ta fi wancan, ita Fatima ta fi ta da komi, ga kyau ga komai. Yanzu ina zan bi in samu kuɗi? Ina zan bi in samu wannan kuɗi?
To na gaya ma ban san inda ta je ba.
A'a, to shi Alhajin ina ya tafi?
Alhaji ya ce ka a gaya wa kowa inda ya tafi, musamman ma irin ku.
An ce min an ganka a gidanmu, me ka je yi?
Ziyara. Inda ta kawo mana ziyara nan shine ni ma mu kai mata, ni kai mata ziyara.
Kai, ka gaya min inda mahaifiyata take.
To ka tsaya mana ma bayani. Ka tsaya ma bayani mana.
To ina jin ka.
Ta je Kano ne.
Kano?
Eh.
Me ta je yi Kano?
Ta bi Alhaji ne, ta bi mai gida. Alhaji ya je bikin abokinsa Ahmad. Shine ta dage ta matsa mai sai ta bi suka tafi tare.
Ita ta san gidan su Ahmad din ne?
A'a, ni na kwatanta mata. Na ji Alhaji yana waya da abokinsa yana mai kwatance, ni kuma na kwatanta mata.
Ai ba zan ƙyale ka ba. Matsiyaci, maci amana.
Ka ci amanar mai gidanka, ni ma tona min asiri za ka yi? Eh? Eh? Faffasa ma baki. Za ka rama ne. Eh? Na.
Wallahi sai na rama, wallahi za ka sani. Wallahi sai na rama. Bara ma tsohuwar taka ta dawo. Wallahi tallahi sai na shiga cikin masu neman auren nata. Wallahi.
Ka ga mumuni, zancen bashi nan naka ya ishe ni. Kullum ka dunga zuwa kana an san kuɗi baka dawo mini shi. To duba, idan kana son baka sabon kuɗi, tsohon kuɗin da ka amsa ka maida mini da shi. Ina so in baka sabo.
Ina ruwanka Alhaji? Ai duk kuɗin da nake karɓa wurinka ina kawo kaddara ko?
Haka ne. To amma yanzu kuna nufin kana da wani kaddara zaka ba sannan baka wani kuɗi?
Eh. Ina shagunan da ke cikin kasuwa wanda gwadabe ke ciki?
A ƙwarai kuwa, ni na san wannan shagon. To madalla, to yayi. Yanzu nawa kake so?
3,000.
3,000?
Eh.
3,000?
Eh.
To shikenan. To ko za ka iya jira na in je lashibi in dawo?
Wallahi ina sauri na, a bani gaba ɗaya mana.
To shikenan. To tunda dai akwai takarda, kan kana takardar da zan ba kuɗin kai? Haka ne, madalla. A rubutu ya yi. Haka ne. To yanzu abin da nake so kai, jira ni ina zuwa. Bari shiga inda.
Gaskiya ban ga ta zama ba, ina zuwa. Wai sai ta riƙa wani abu ta je ta bi wani mutum, ba sai dai a miji da ni. Lalle zama bai kama ni ba, ina zuwa.
Rabi, shin wai kina ina? Rabi ma kiranki na kai. A'a. Haba. Kowa na nan yanga zaune ana magana ana hira, ke koma sama, ke zaman nan ki. Eh? Ni ba ki son zama cikin mutane. To. Kuna ji na? Magana ta zan yi da ku yau, ku saurare ni. Zan muku bayani. Kun dai san zaman da ya kawo gidan ga ko? Zaman aure, samun miji ko? To in Allah ya so samu akai. Sai dai kuma mi? Wallahi gidan miji makaranta ta. Sai ke natsu. Eh? Ki ji kaman baki jiya ba, ki gani kaman baki gani ba. Sannan ki zama mai tsafta, mai kwalliya. Babu ruwanki da wayoyi ne. Don wallahi wayoyi shi ka halaka aure yanzu. Kar ki dibi waya tai. Ke jiya in kina son zaman lahiya.
Salamu alaikum.
Kuna ji na?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ne dankali.
Kandan Argungu.
Wai kai na?
Ni ne da kaina.
A'a, to Sannu da zuwa. Eh, ku tashi ku bani wuri, na yi babban bako. A'a, zauna ka huta.
Bismillahirrahmanirrahim. Wash Allah. Kandan Argungu.
Me dankali.
Na'am.
Wai kai na?
Ni ne da kaina.
Shi ina da rabon sake ganin ka nan Legas.
Gaskiya ka.
Ina azaba ni sake ganin ka Legas.
Na Lagos ai ka'ida in dawo ma damar na samu ƙofa ko wata hanya kuma ga lahiya.
Masha Allah. To sannu da zuwa.
Yau sannu ka dai.
To wai da ina ka hito?
Yanzu daga Agadas nake.
Agadas?
Agadas wa.
Wurin me har yanzu kana fatauci?
A'a, wannan ba fatauci ya kai ni ba.
To mina na kai ka?
Na je amsan ma ɗan gidan na ta'ala aure.
Allah sarki bawan Allah na ta'ala. Allah bai kaddare ai lalurar gada shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Allah shi gafarta mai.
Amin amin.
Allah shi ji kanshi.
Amin amin.
Ina abokan tahiyarka? Na ganka kai ɗai.
Abokanan tafiya ta na yi musu dubara. Su sun wuce Kano. Ni ko na ce ina da wata ajiya da zan ɗauka a nan. Shi yasa dama don in samu in zo wurinki.
To madalla.
Eh.
To yayi kyau.
To wai na ga yaran nan sun tashi. Har yanzu kina harkar nan ta haɗa aure?
A'a, a'a. Amma ka ji mai dankali. To wai ni in bai haɗa auren sunna ba in haɗa mi? In haɗa dadiro? A'a wallah. Ni kan har gobe ina haɗa aure. Eh, ka san ga lada, ga la'ada, ga lada gaba ɗai daga rabbu samawati. To me zai sa in bari? Kaga ko ɗan matan da ka gani? To su ma zaman jira na suka. In Allah ya kawo musu miji a basu. Daidan kyawunsu, daidai kwalliyarsu, daidai sa'arsu.
To amma in tambaye ki.
Ina ji.
Ana samun irin manyan 'yan siyasan nan ko masu kuɗi ko wasu manyan ma'aikatan gwamnati?
Wai kai mai dankali, har yanzu dai kana nan batun kuɗi. Su ku a gare ni manya-manya kai har gwamnoni.
Alhamdulillah.
Ƙarewarta masu kuɗi ko wallahi ina da su lodi lodi.
Madalla.
Don haka to mi kai dai ka san dai sai dai fa kai hankuri. Zan faɗa ma maganar gaskiya don na ga ka zaburo da ƙarhenka.
To, to, a ba komai.
To ba ni fa baka ɗiya kowa cikin wurin ga. Don dai ni dai ban ga kalar da zan ba aure cikin ka ba. Kai dai na farko ba dai kyawu gare ka ba. Ba ka da ko sisi. Au. Sannan ba ka da kurciya. To zan ɗauki ɗayan mutane in maƙa ma.
Kandan Argungu manya.
To gaskiya ce ai.
Ai ni yanzu lokaci na ya wuce.
To gwamma da ka gane haka.
Amshi.
Ina na hala.
Duba ki gani. Duba.
Masha Allahu barakallahu. To wagga kuma ina ka cinto ta?
A'a.
Buzuwa ta, ba Indiya ta, ba hillata nata. Kai masha Allah, wagga dai kawai ita ta kera kanta.
To tsaya dai kake zurhi.
To.
Ɗiyarki ce, dan ɗiyata ce.
Kai, wai ga ka dattijo amma dai har yanzu kana fesawa. Wallahi ƙarya ta wagga ba ɗiyar ka ta ba. Ba ɗiyar ka ta ba.
A'a, sai kin.
Iruwa ba. Ba ɗiyar ka ta ba. Ina ka ina auren samun irin wagga ɗiya. Kai Allah, ban yadda ba.
To, Kandan Argungu. Ki yadda ɗiyata ce.
To tsaya, bari mu yi magana gaskiya. Ina ka samo wagga?
Wannan magana gaskiya ɗiyata ce.
Awo.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
Idan kina bida mijinki ya bi ki sai kin sako. Idan kina bida mijinki ya so ki sai kin aza.
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku.
Idan baka san gari ba, kamar yadda ma'abota hikima kan ce, ka saurari daka. Idan har kana son ɓarje guminka bayan kujiba kujiba ta yau da kullum, to yi ta'ammali ka'in da na'in da ganyen shayin Black Tea na kamfanin Z&Y. Kamar yadda Malam Ila da mai ɗakin Bingel suka rungumi wannan ganyen shayi. Ma'abota ɓarje gumi, albishirinku, domin kuwa nesa ta zo kusa. Ganyen shayin Black Tea na kamfanin Z&Y da dangoginsu suna nan a kasuwa birjik a manya-manyan shaguna da katafarin shopping malls, baya ga 'yan tebura da suke birane da karkara saboda sauƙin samu.
Domin biyan buƙata komai dare ko rana, bazara ko tsananin hunturu ko ma tsananin damuna, Black Tea da dangoginsu na kamfanin Z&Y na maraba lale a gare ku. Idan ana neman ƙarin bayani, sai a tuntuɓe mu ta wayoyinmu kamar haka. Tuna da sunan
Z&Y.
A bari mana, bari mana ce.
Ba ganin fuskar nata ne?
Ah, alƙawari na yi, Hajiya ce za ta soma buɗe fuskar nan.
Ka yi gaskiya, amma za ka bani hannunta mata iso zuwa ga Hajiya.
A wannan ba laifi ba ne.
Na riga kowa ganin kafan tashi yayi Balarabe ya ce ka ɗauko mana.
Au, ai, kin zata abin na wasa ne da?
Ya guji hanya. Sannun ku. A'a, masha Allah. Ai ko Allah sa ta shigo da farar ƙafa. Kai, masha Allah. Kai. To mu karasa.
Maza shigo min da amarya ta, shigo min da 'yata. Shigo, shigo min da 'yata.
Amma Hajiya ke yaya ga amaryarki na kawo miki. Amma kin san tabbas ba zan baki amaryar nan ba sai kin bani tukuici na.
Ai tunda ta riga ma ta sako kafarta ta shigo nan. Ai an gama komai.
An gama komai, amma
na abin bayarwa ai mai sauƙi ne wannan. Ya guda.
Ya tsaya kai ko tsaya mana.
Ke dakata.
Ta zauna ta gaji ta
Kake min haka.
Allahu akbar. Lalle. Abin nema ya samu. Wannan yarinya irin duk abin da kashi ce ya kaso shi na aga ga yarinya. Ina ta biɗa, ina ta biɗa, ga ta dan ta ci min har gida.
Hajiya, ko ban tambaya ba. Na san kashi ɗin nan mai kuɗi ne ko?
Ah. Ai ko baka san komai, na san tunda ka ji cash shi kan ka sani ko mai kuɗi. To bari in faɗa ma, cikin ikon ga da muke ciki Lagos ɗin ga. To ban ce ba a samun iri ne ba. Amma mai kuɗi na sosai. Tireloli ne sun yi guda 50. Natsu. Kana ji? Sannan su bas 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 ɗin da an gare. Ba a kullum lissafa su. Balle shaguna. So don haka ni kan arziki ka kawo min. To, in ka yadda fa yanzu sai a ɗauki hoton ta waya sai a tura mashi ta WhatsApp.
Kan da a tura mai mana. Me nake jira? Dama abin da ya kawo ni kenan.
Lalle mai dankali. To shi kenan.
To madalla.
Shin wai kana shan kayan zaki?
Eh, ina sha. Da dai likita ya so ya hana ni.
Baka hannu ba.
Sai na halbar da dokar likita. To daɗi ai ba mu daɗi ya kashe ka da wuya ta kashe ka.
Haka take. To bari in aika a siyo ma lemu mai sanyi.
To madalla.
Jamila. Ki ɗauko gyalenki da jikata na nan ƙarama. Ki zo zan aike ki, ki yi sauri. Ki yi sauri.
Zan aike ki. Za ki je ki siyo min lemu mai sanyi babba. Ke jiya? To, ki hazanta. Allah ki sauri.
Babbar kwalba za ki so mani.
To, ki sauri ke jiya.
Eh, da ruwan kwalba da suya.
Ke sa suya ko?
Eh.
To yi sauri me zahi wurin ɗan Sakkwato. Sauri.
Ai gwamma mutum yana shan ruwan kwalbai.
Ai yau komai kaka so ana siyo ma.
Madalla.
To.
Eh.
Alheri ka kamin ba ka ganewa.
To in kin samu alherin muke kaso na.
Kasuwanka?
Eh.
In na haɗi ma kila na rage na yi ƙarya. Kai dai bari dai yanzu in ka yadda in tura a ɗauke shi ga hoto, a ɗauke shi ga waya, a tura kashi. An wuce wurin, magana ya ƙare.
To me ya kawo ni? A tura mai mana.
Ka yadda?
Abin da ya kawo ni Lagos kenan.
To shi kenan, bari in kira yarinya ta taho.
To ba da.
Karima! Taho da wayarki.
Ai Salma, kar ki ji komai, ai tukuicinki dan kunne ne da sarƙar gwal dama na ci za a baya.
Ya ki sauna abu ne? Zan karɓi sarƙa ɗan kunnen ne kawai a matsayin tukuici. Amma ni ganin amaryar nan a gidan nan ya fi min sarƙa ɗan kunnen nan farin ciki.
A haɗa ina fa. Allah ya muku albarka kin ji?
Amin amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah sa yin na Allah ne.
Amin amin.
Allah ya sa mu ga 'ya'yanku da hajjikokinku ma muna fatan mu gani.
Amin amin.
Allah shi albarka.
Amin amin.
Allah ba ku zaman lafiya.
Amin amin.
Allah ba ku abin da za ku ci ku sha.
Amin.
Hajiya, akwai bakin da nake expecting, zan je in tare su, sannan kuma za mu ci gaba da shirye-shiryen hidima.
To ba damuwa, sai ka dawo.
To Allah ya tsare.
Allah ba da
A dawo lafiya.
A'a, ai ni ba abin da zan ce da Allah sai godiya, yau ga diga Fatima ta.
Ai Hajiya, gaba ɗaya na ga Baki.
Albarka. Allah miki albarka kin ji? Yawwa, ku zauna lafiya kin ji? Ai na yi babban farin ciki yau ga Fatima a gidan nan.
Haka ne.
Alhamdulillah, na gode wa Allah.
Wallahi alhamdulillah.
Kuma abin da nake so, Salamatu, dan Allah ku je ku kai ta masauki.
Insha Allah.
Kuma kun dai ina fatan kun shirya komai da komai.
Ha, bakin san komai an riga an gama shirya, kawai da jiran ta muke yi.
To shikenan, ku je ku kai ta. Allah ya muku albarka. Ai na san baki da wasa.
Mun gama shirin komai. Ai na fi shi farin ciki Hajiya.
Ai gaskiya. To a tashi a kai ta masauki. Sannu.
To tashi mu je.
Yau ai bacci na zan yi har da yawo.
A'a sosai ma.
To shikenan. Sannunku ko sannunku sannunku da gajiya sannunku. A'a, masha Allah. Ya kamata maza maza je ki.
Ya kyakkyawan masoyiyata.
Ya habibi.
Wallahi ina son ki. Na gode wa Allah da ya min harziki ya haɗa ni da ke.
Ni ma na gode ma Allah da ya haɗa ni da kai. Balarabe mutum kaman ka mai addini.
Masha Allah, masha Allah. Kai.
Masoyi, me yasa ka kuka?
Kukan murna ne. Kin san kukan murna ba mai tsanin lokacin zuwansa. Kai, Allah na gode maka. To, bari in kira babana na gaya mai ga kuɗi mun samu wanda za a fara shirye-shiryen aurenmu da ke.
Kawai ka kira shi ka gaya mai su fara shirye-shirye aure saboda mu gidanmu sadakin kawai muke so.
Masha Allah, masha Allah, wannan magana ta yi kyau. Dama ma'aifiyata ta yi alkawari tana da wasu 'yan dabbobi wanda za a sayar a da kuɗaɗe a fara bikin auren nan da shi. Insha Allah.
Alhamdulillah, wannan yayi, Allah ya ba mu sada.
Amin, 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 amin.
Hello? Hello? Yes, he's my father.
Yes, he's my father. What do you mean by what? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wani hospital ke ga? Shikenan. Baba ya mutu. Hello? Wa alaikum salam, Rafani. Babu lafiya, Rafani.
Mummuni kenan.
Gwadabe haka yi. Eh, Gwadabe. Kaga zuwa na nan da na yi, eh, ba shi zai hana yi baya baya da kai ba fa. Wallahi.
Ban gane ba.
Kaga daga yau ba za ka kara bani wani shawara ni Mummuni yi aiki da shi ba. Wallahi gaskiya.
Kai Mummuni, ni shawara ta ba za ka ɗauka ba? To ai ko kai ka da ka tafka asara. Irin expensive shawara da nake baka ce ba za ka ɗaga ba? Ka samu matsala.
Samun lafiya kuwa?
Wani Saminu? Mai tankwa?
Shi dai.
To, dai Saminu ne mai tankwa. To ban raba ɗaya biyu, wannan kira mutuwa ce.
Allah sa dai alheri ne. To ka sani ne, bari in sa loudspeaker da ni da kai duka mu ji ko me ya zo da shi. Salamu alaikum, Saminu.
Mumuni, kana ina haka?
Ina nan shago wurin Gwadabe.
A, baka ji labari ba kenan?
Labarin me? Me kuma ya faru?
Alhaji Jakada mana.
Alhaji Jakada, me ya samu Alhaji Jakada?
Allah ya mishi rasuwa.
Inna lillahi. Alhaji Jakada.
Wallahi Alhaji Jakada ya rasu. Nan dab da shiga Kanda Highway, ya gaba da gaba da babban mota.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai Zango, mun yi babban asara. Alhaji Jakada fa.
Gwadabe. Wallahi takardun kaddarori na duka na hannun Alhaji Jakada.
Eh?
Wallahi.
Kace me?
Ka ji ni dai. Kai, la ilaha illallah.
Kai aka yi wa mutuwa ne kenan.
Kash, na ce maka sai ka dawo kawai. Amma ubanta ma da kan shi ya kawo min ita, ya kawo min hoton ga. Don haka ai ka san kai adda ita kawai, sai ka dawo kawai. Wannan kam, yanzu kai zance, yanzu ni ji batu mai daɗi. To godiya niki, godiya niki. A'a. To.
Masha Allah.
Haba Cash. Ba ni magana biyu, magana guda ne kai. Kuma na faɗa maka insha Allah kai ni aje ma ita. Ha. Sai an jima. Allah mai sheka lahiya. Na gode. Me dankali?
Kandan Argungu.
Ɗiyarka ta gigice.
Alhamdulillah.
Ka ji har 200 ya ce zai jefa min cikin account.
Yanzu?
Yanzu ku.
To muke kaso na?
Eh?
Muke kaso na?
Kaso kuma?
Kwarai kau.
A'a kai ku. Kada ai uban ɗiya wannan mizan baka cikin 200. Ka hi ƙarhin su yanzu ha.
Kandan Argungu.
To.
Sai dai ai 50-50. In ba haka ba.
Au.
To sai ya auri hoto.
Haka za mu yi?
A to ya za mu yi?
Kan mu yi haka.
Aha. An ma gama.
Ka san wani abu? In Allah ya so, ni ka ba da ɗiyar ga.
Ka ga shawarar da zan baka. Ka nemi sana'a. Kaka dogara kan mace. Komi she ta maka.
Na'am, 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 na'am. Na'am. Mamata Fa'iza kamar adashi ne take zubawa.
Insha Allahu zan nemi sana'a wanda zan ciyar da ita na shayar da ita halal.
Ka san wasu mata fa gori gare su fa.
Gaskiya ne, amma la ban da Fa'iza ta 'yar mama, Fa'iza daban ce a cikin mata.
Wato hadda ni kenan.
Ina la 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 la, ya uwata, ta zan haɗa ki da wata saboda Allah? Ke fa mamata ce. Eh?
To ka gaya ma babanka.
Yanzu nake so na kira shi a waya na sanar da shi. Dama ma'aifin yarinyar ya ce gobe yake son da a turo a zo a yi maganar auren nan. Kin gane ko? Nan da sati ɗaya Faiza ta zama tawa.
Sati ɗaya tal.
Sati ɗaya. Mahaifinta ya ce tun da ta samu wanda take so, a shi kenan, shi ba zai bata lokaci wajen auren da ita ba.
Ka ganka, ka ganka mara kunya.
A'a, haba mama, ina rashin kunya a nan? To, bari na kira ya habibi. Salamu alaikum ya abi.
Kai, yaya dai?
Na'am, na'am, na'am. Dama magana auren nan ne ya taso. Eh.
Ni ka san na gaya maka kamar ni ban da kuɗi. Ko baka ji ba ne, ko baka yarda da maganar da nake gaya maka ba ne?
La ya abi. Ai ba zancen kuɗi ba ne. Kuɗin ma ga sa hannuna, na samu 'yan canji. Sun bukaci a ba da sadaki da wasu 'yan kuɗi kaɗan wanda ba za a rasa ba. Eh, nan da wani lokaci ta zama matata.
Yaushe?
Sun ce a daidai a sa rana, amma ba zai wuce sati ɗaya ba, insha Allah, insha Allah.
To shi kenan. In dai ban samu zuwa ba, eh, zan aiko da wakili. Ka ji ai. Eh, ina kake? Zan kira ka, zan kira ka, zan kira ka.
To, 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 na'am, na'am, na'am. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Hello, darling.
Hello, sweetheart, kana lafiya?
Lafiya, me yasa me kike kuka?
Na tuna lokacin da kake mini alheri shi na kuka.
Allahu Akbar. Wallahi. Kin ga in kina yin haka sai ni ma ki sa ni kuka.
Bai kamaci ka yi kuka ba. Yanzu haka yaushe za ka zo Kumasi?
Kin ga yanzu ina cikin tattara kuɗi. Da na samu kawai kin ga sai in zo a gama komi gaba ɗaya. Eh.
To na ji sweetheart, in za ka zo ka kira ni.
Ai dole ne in kira ki abin ƙaunana. Allah dai ya bar mu tare. Ba damuwa, za ki iya kira na da daddaren ga. Domin ni kaɗai nake cikin ɗakina. Eh.
To darling, na ji, zan kira ka anjima. Yau.
Gwadabe!
Bumbune! Ya dai?
Ai baka sani ba ne. Kaga kai yanzu haka kana cikin tsofon duniya. Kaga su mu mun yi nisa muna cikin sabon duniya. Allah wallahi.
Na gode. Masha Allahu. A yi wa masu kiɗan ƙwarya na Rijiyar Zaki, a yi musu babban tafi saboda nuna farin ciki. A yanzu tunda Allah ya riga ya kawo wanda suka tara mu a wannan guri, wato amarya da ango, domin taya su nuna farin ciki, za mu dakatar da dukkan wanda suke halarta wannan guri a yanzu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya, duk da wasu ba su ƙaraso ba, ba za mu tsaya ba, za mu ci gaba daga abin da ya tara mu a wannan guri domin taya amarya da ango nuna farin ciki a yanzu. Da Allah ya musu babban tafi.
Tafa musu da Allah. A bisa al'adar Hausa, a yanzu kun ga yadda aka yi decoration ɗin traditional, kumbuna da dadduma decoration, aka kira mai kiɗan ƙwarya, aka kira ni MC naku, MC na manzan Allah, Malam Ibrahim Sharukan. Kafin kan da suka ku da surutu, da Allah ku ƙara yi amarya da ango babban tafi. Tafa musu da Allah.
Allah, yarinya ta yi goshi.
To ai kaya ba su haɗu ba.
Hajiya, duk wannan uban kayan?
To ai ni ban ga boxer stick ba.
Ni ma ban ga boxer coil ba.
Ba kuma boxer spray.
Hajiya, ai an yi gajan haƙuri.
Yanzu kan kaya sun haɗu. Lallai kuna so in baku atika.
Kunna boxer domin bacci cikin walwala.
Dare lokaci ne na nutsuwa yayin da barci ya kama ka amma kuma sauro ya hana ka, to baka da matsala. Kawai fesa Super Kill na feshi ko ka kunna Super Kill na hayaki ya kori sauro ya kashe sauro, kai kuma kai barci cikin walwala. Super Kill maganin sauro na gaske.
Watake, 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 watake. Watake, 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 watake. Watake, watake.